Ga cikakkun labaran. Mahukuntan Najeriya sun sha alwashin kawo ƙarshen cutar shan inna ko kuma polio da taimakon cibiyar yaƙi da cutar shan innar ta attajirin Amurka Bill Gates daga nan zuwa watan Disambar wannan shekara. Muhammad Kabir Yusuf na ɗauke da rahoto a kai.
We are committed to eradicating the variant polio virus by the end of this year.
Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima kenan ke bayyana kudirin ƙasar na kawar da cutar shan innan kafin ƙarshen shekarar nan. Adeni Musbahu wani gurgu ne da cutar shan innan ta raba shi da kafafunsa.
Story my mom told me was just a polio.
Mahaifiyata ta bayyana min cewar na rasa kafafuna ne sakamakon cutar polio, shi yasa na zama gurgu. Na san sun yi bakin ƙoƙarinsu, amma ban sani ba ko ba su jajirce ba ne.
Taron ya haɗa da gwamnoni, musamman ma na jihohin arewacin Najeriya inda cutar ta fi yin kamari. Taron da gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya ce su kan sun amfana da shi.
Mun yi magana akan yadda za a kawo inganci a wayannan ƙudurori wanda su kansu manyan 'yan kasuwa suke ajiye a hidimominsu na kasuwanci, su zo su zauna da mu su koya mana wannan abu. Mu dai a Bauchi sun taimaka mana ƙwarai, kuma abin godiya wa Allah ne kuma da a gode musu.
Haka shi ma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, cewa ya Kano ta amfana da irin wannan tallafi na Bill Gates.
Dama an shimfiɗa kyakkyawan harsashi gwamnatin jihar Kano, kuma mun cimma abubuwa da yawa. Za mu zo mu ɗora akan wannan, Allah ya yarda, tare da waɗannan bayan Allah da suke ba da wannan gagarumar gudunmawa.
A bara dai Najeriya ta ci nasarar yaƙin da take yi da cutar shan innan da kimanin kaso 82. Dora da mai sai mu jira mu gani abin zai kasance a watan Disambar mai zuwa. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
Wasu alkalma da kamfanin dillancin labaran Faransa ya tattara na nuna yadda mahukuntan Najeriya ke ci gaba da kulle sansanonin 'yan gudun hijirar da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar a ƙoƙarin mayar da dabannan mutanen da rikicin Boko Haram ya raba da muhallansu gida. Cikin irin waɗannan sansanoni har da na El Miskin mai ɗauke da 'yan gudun hijira 7,200 wanda ke cikin garin Maidugurin jihar Borno. Wata magidanciya, Aisha Usman, da ta shafe shekaru 8 a sansanin tare da mai gidanta da yaranta tara, ta ce rayuwar da suke a sansanin bayan shirin kulle shi tamkar na wato tamkar an sanya su a kurkuku ne. Sakamakon zaɓen raba gardamar kundin tsarin mulkin Mali ya nuna cewa kashi 97 na al'ummar ƙasar da suka kaɗa ƙuri'a sun amince da sabunta kundin tsarin mulkin, yayin da kashi 3 kaɗai suka kalubalance shi. Zaben da ke ci gaba da ganin kakkausar suka, musamman biyu bayan ƙarancin fitowar jama'a, inda alƙalima ke cewa kashi 39.4 na al'ummar ƙasar ne kaɗai suka kaɗa ƙuri'a. Usman Ibrahim Tunau ya haɗa mana rahoto a kai.
Yanzu dai ana iya cewa kallo ya koma sama, domin 'yan ƙasar Mali sun amince da kundin tsarin mulkin da sojojin ƙasar da ke mulki suka rubuta. Alhaji Salah Habi ɗan siyasa ne a Nijar, ga abin da yake cewa.
Kenan ya nuna dai sojoji na ƙasar Mali suna da niyyar barin iko, saboda inda duk an kai rigai an kai zaɓen raba gardama, to komai ya ƙare. Allah ya sa wannan abin da sun gaci zama alheri gare su. Kenan ina ganin komai ya kammala bisa ga su tabbatar da cewa lallai iko can gaba za a ba da shiga har hula dada shi shugaban su zai takara bai takara, to dada mai kai shi ya sai shiga da tsoro ne.
Farfesa Usman Muhammad, shugaban cibiyar horar da 'yan majalisu ta nahiyar Afirka da ke Abuja, ya mana ƙarin bayani.
Kasan tsarin mulkin Afirka da yawa har Najeriya sojoji suka zauna suka rubuta shi. Akasari ma shi yasa kaga ana ta sabatta juyatta da 'yan majalisa wanda suke ta gyara wannan kundin tsarin mulki. Ko referendum da aka yi aka ce kundin tsarin mulki ya yi ci gaba ne daga kawai a ɗora ɗauki ɗora a nuna musu a yi musu karfa karfa. Kuma an ka lura, shugaban ƙasar Mali ya nuna cewa Mali fa ta kama hanyar 'yancin kanta ne, za ta barranta da Faransa, kuma ya nuna cewa babu shakka 'yan ƙasa su za su mulki ƙasansu, wanda yake wajibi ne Faransa ta ɗan ɗaga musu ƙafa.
Usman Tunau, RFI Hausa.
A jawabin gaban taron yanayi na Paris da aka kammala yau a Faransa, shugaban Kenya William Ruto ya buƙaci hukumar bada lamani ta duniya da Bankin Duniya da su takaita sanya sharuɗa masu tsauri wajen bada rance ga ƙasashen Afirka kamar yadda suke baiwa sauran manyan ƙasashe. Ga dai kaɗan daga tsokacin da ya yi.
African continent, we've always been in the corner of problems.
Mu a nahiyar mu ta Afirka mun daɗe ana samu a lungu da ke cikin matsaloli da kuma illa.
Ba ma so sake zama irin wannan lungun. Ba ma son sake zama irin ba ma son sake zama irin wannan lungun kuma. Muna buƙatar hawa teburi da za mu dinga neman maslaha. Ba ma so mu zama tamkar damuwar Turawa. Muna buƙatar hukumar samar da hanyoyi musayar kuɗaɗe ta duniya, wadda mu kanmu a Afirka za mu dinga biya. Inganta harkokin samar da kuɗaɗe ta duniya ne, wanda babu wata ƙasa da za ta dinga iko da shi, ko kuma hannun jarin wani, ko kuma hannun jarin wani mutum. Kawai hanyar ta zamo samar da mafita akan wannan maslaha ta duniya.
Sort out this global challenge.
Fasarar kalaman shugaba William Ruto na Kenya. Shugaban shirin abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya Cindy McCain ya buƙaci taimakawa al'ummar Somaliya da ke fama da matsanancin ƙarancin abinci sakamakon kamfar ruwan sama da ya haddasa mummunan fari a ƙasar ta gabashin Afirka, inda yanzu haka mutane miliyan 6.600 ke tsananin buƙatar abinci. Akalla masu haƙar ma'adinai 31 aka tabbatar da cewa sun mutu a wata mahaƙa da aka daina amfani da ita tun shekarun 1990 can a Afirka ta Kudu sakamakon fashewar tukunyar gas tun a watan da ya gabata, amma sai a yau Juma'a aka iya kaiwa ga gano gawarwakin mutanen. Ƙungiyoyin agajin da ke kai ɗauki a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ce zuwa yanzu alƙalman da suka tattara na nuna cewa daga farkon shekarar nan zuwa yau hare-haren 'yan bindiga ya kashe mutanen da yawansu ya kai 2,750. Rundunar jami'an tsaron gabar ruwa ta Amurka ta ce an gano ragowar tarkacen ƙaramin jirgin ruwan nan na Titan da ya yi nutso zuwa ƙarƙashin teku, wanda binciken ƙwararru ya tabbatar da cewa ƙarfin igiyar ƙarƙashin ruwa ce ta tarwatsa shi da ƙarfin tsiya, lamarin da ya sanadin kashe ilahirin attajirai biyar da ke cikinsa. Nura Ado Suleiman na da ƙarin bayani a kai.
Jagoran aikin neman jirgin na Titan da ya ɓace, Rear Admiral John Mauger, ya shaidawa manema labarai cewar na'urar binciken su ta fara gano ragowar tarkacen jirgin ne da safiyar jiya Alhamis a can kasan tekun na Atlantic da nisan kilomita 4, kuma akwai tazarar akalla kafa 1,600 tsakanin inda jirgin nutson ya tarwatse da kuma ragowar katafaren jirgin Titanic da suka yi nufin kaiwa gare shi, wanda shi kuma ya nutse fiye da shekaru 110 da suka gabata. Musayar bayanai ta katse tsakanin jirgin Titan da jami'ai ne bayan tafiyar da ya fara yi zuwa ƙarƙashin tekun Atlantic da kimanin sa'a 1 da mintuna 45 da safiyar ranar Lahadin da ta gabata. Bayan shafe fiye da kwanaki 3 ana ta lalube ne kuma aka gano muhimman sassa guda biyar na jirgin ƙarƙashin ruwan, ciki har da jelarsa da kuma wasu ɓangarori guda biyu waɗanda ke daidaita ƙarfin igiyar tekun da nauyinsa da jirgin na Titan ke ratsawa.
Mahukuntan China sun yi gargaɗin yiwuwar fuskantar tsananin zafi musamman a yankin arewacin ƙasar wanda zai kai maki 40 a ma'aunin Celsius, daidai da maki 104 a ma'aunin Fahrenheit. Wannan gargaɗi dai yana zuwa ne a daidai lokacin da Beijing ta sanar da mafi ƙololuwar zafi a wannan wata da muke ciki na Yuni, baya da birnin ya samu zafin da ya kai maki 41.1 a ma'aunin Celsius, mafi ƙololuwa da aka gani tun shekarun 1961. Ukraine ta sanar da sake kakkaɓo wasu makamai masu linzami 13 da Rasha ta harba mata a daren jiya wayewar yau Juma'a. Harin da Moscow ta nufaci kaiwa akan wani ƙwarya-ƙwaryen sansanin sojin sama da ke yankin Kamistan na yammacin ƙasar. Ma'aikatar sojin Ukraine da ke sanar da wannan nasara ta shafukanta na sada zumunta ta ce Rasha ta harbo makaman ne ta ruwa kuma ba su yi illar da ta nufaci yin su a Ukraine ba. To ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. To malaman makarantu 6,481 suka faɗi jarabawar samun lasisin aiki a ƙasar Ghana, matakin da ke bayyana fargaba dangane da harkokin bada ilimi a wannan ƙasa. Daga Ghana ga rahoton wakilinmu Abdullah Shamun Bako.
Malamai 7,728 ne suka rubuta jarabawan tantance malamai, wato licensure, a wannan shekarar, yayin da 6,081 suka faɗi. Ko shin me ya haifar da faɗuwar jarabawan malaman? Malam Bashiru Shehu masani ne na ilimi, ya yi bayani.
Wasu malumman nan da kansu tsarin ko shirye-shiryensu ko preparations zuwa ga exams nan yana kasa. Wasunsu kuma damuwa in mun ce yana kasan nan, rabi na ganin kamar tun da objectives ne, bi ma'ana akwai dama ka yi zabin answers, kuma ba su san kan ka samu answer nan ya kamata ce ka work ko ka analyze question nan tukun a ce ka fidda wanda za ka fite ba.
Sa'an nan ya ci gaba da bayyana matakin da ya kamata gwamnati ya ɗauka don rage yawan faɗuwar jarabawan malaman.
Amma abin da nake ganin da za a yi, saboda da wannan licensure nan ake tabbatar da professionalism, kamar registered nurses ne exams da suke zanawa. Da yanda za mu yi mu same shi da sauƙi shine da yi kamar a kara da jadwalin ko syllabus da talibai ke koyi a training college. Yasa an ka kai final year, cikin jarraba wanda za ka zana akwai licensure nan. Kaga lokacin da talibi ke da siffan talibi yake koya abu kan ya kare shi ko mai kajiye mai saboda jarrabawa ina koya.
Malam Siba Shakibu malamin makaranta ne, ya yi tsokaci akan wannan batu kamar haka.
Duk waɗanda abubuwan da yake ana yi wai a ba malumma lasinsa su je su rubuta. Wani irin tasiri wannan abin ya yi lokacin da malumma ke saye gaban talibai suna karantar da talibai? Ba shi ne maganin warrakan ko mu ce maganin ciwon da ke damun ilimin kasa ba. Wannan ba shi ne maganin da ke damun, ma'ana maganin ciwon ilimin kasa ba. Ilimin kasa, ciwon ilimin kasa yana kunshe ne da rashin zuba jari da rashin kulawa da rashin bibiyan abin da malumma ke karantar da yara.
Tuni dai gwamnati ta soma ɗaukan mataki domin daidaita al'amarin. A sanda da Opoku, daraktan ma'aikatar kula da jarabawan malamai, ya bayyana matakin da suke ɗaukawa.
It's a worry to all of us, and I think it's a worry to us as a nation.
Abin damuwa ne sosai ganin cewa waɗannan malaman sun ɓata lokutarsu da kuma kuɗaɗensu na ganin cewa sun zauna wannan jarabawar. Ina zuwa gaba muna son mu sake fasalin jarabawar inda za mu bari su rubuta jarabawan akan jadawali da za su koyar. Idan malami za ya koyar da ilimin fasaha ne, sai mu bari ya rubuta jarabawar akan ilimin fasaha. Ina ganin idan muka ɗauki wannan tsari za ya taimaka sosai.
Faɗuwar jarabawar malaman dai ya haifar da rudani na cewa a ci gaba da ɗaukar jarabawar ko kuwa a'a. Dalla Shamun Bako, Accra, RFI.
To an gaishe da Abdullah Shamun Bako, ga kuma shirinmu na gaba.
Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Zainab Ibrahim daga nan sashen Hausa, Radio France International RFI, ke farin cikin sake haɗuwa da mai sauraro cikin wani sabon shirin Rayuwata. A daidai lokacin da ya rage kwanaki a gudanar da idin babbar sallar bana, iyalai sun koka kan yadda farashin kayayyakin abinci da ma dabbobi suka yi tashin goron zabi a kasuwanni. Domin bayanai sun nuna farashin ya ruɓanya da kashi 100. Ko da yake a ɗaiɗaikun wurare da ke yankin arewacin Najeriya, matsalar matsin rayuwa ya sanya farashin dabbobi yin sauƙi sosai. Sai dai duk da haka masu sana'ar siyar da dabbobin sun koka akan rashin samun ciniki. Shirin Rayuwata na wannan rana ya yi duba kan batun shirye-shiryen sallah da iyalai ke yi, ya kuma leƙa yankunan da ake samun dabbobi a farashi mai rahusa domin jin dalilan da ya bambanta su da yankunan da nasu farashin ya ruɓanya. Da haka shirin ya ziyarci kasuwar dabbobi ta kwanar 'yan kaji da ke jihar Kano, Najeriya, tare da tattaunawa da shugaban kasuwar Malam Nasir mai dabbobi da kuma wani magidanci mai suna Malam Muhammad Sabi'u Awal. Amma kafin nan, wakiliyarmu daga Kano Aisha Shehu Kabara ta aiko mana da wannan rahoto.
Rayuwata.
Ko a shekarar ta gabata a daidai irin wannan lokaci, hada-hadar shirin sallar ta kan kama fiye da bana. Domin a wannan shekarar ba kowa yake da abin da zai ci ba balle kuma dabbar layya. Wasu magidanta sun shaidawa shirin Rayuwata yadda suke shirin tunkarar sallar.
Na ji daɗi yadda na zo na samu kasuwa, don a yanda ake gaya mun na tattaya, na ga gaskiya da sauƙi akan wasu guraren.
Abin da dai Allah ya hore, muna fatan Allah ya maimaita mana. Ga mu nan mun shirya, mun wanke kasko, mun wanke tukwane, muna ta jira zuwa ranar babbar sallah.
A ɓangaren masu siyar da kayan ƙanshi, ta bakin guda daga cikin su, Malam Sabitu Mukutar, ya ce sallah saura sati 5 6 suke samun cikowar mutane, amma a bana gashi ƙasa da mako guda saura sallar baya cinikin da ya kai ₦2,000 a wuni.
Wani sai kiga izo sai i siyayya kwano 5, kwano 2, kwano 1 na citta kaɗai. Ƙaramin takadiri mutum sai kiga a haɗa masa 10,000, 5,000. Amma wallahi ni da yanzu kin ga tun da aka ce sallar nan ta tunkaro, daga kwana 4 baya zuwa kawo yanzu, babu wadda na yau haɗin kayan ₦2,000 ma cika.
A ɓangaren malamai magada annabawa, ta bakin limamin masallacin Millati Ibrahim da ke Sabaru a jihar Kano, Najeriya, Malam Ali Dan Abba, ya bayyana cewar wanda ya bai samu damar yin layyar ba ga matsayarsa addinin Musulunci.
Dama cikin faɗin Allah ya gaya mana ku ci daga wannan naman ku na layya da kuka yi, don haka za ku ci kuma za ku ciyar da mutumin da yake matsatse ne, fakiri. To kuma an so a sanya wannan nama kamar sulusi, wato ɗaya bisa ukun naman ahalin gida, uku saboda haka a ciyar da fakirai, uku kuma saboda haka za a iya kyautar da shi. To don haka mu kula da makotanmu, mu kula kuma da waɗanda ba su samu dama sun yi ba.
Akwai buƙatar masu hannu da shuni da waɗanda suka samu damar yin layyar su tallafawa mabukata da marayu da naman da za su kai bakin su na salati.
RFI. Ta gaida Aisha Shehu Kabara da rahoton nan. Yanzu sai hirarta da Malam Muhammad Sabiu Awal, magidanci da ya yi tsokaci game da yadda shirye-shiryen ke tafiya.
To dama ai mata san a irin halin da ake ciki, wanda dama kafin zuwan layyan ma ai mun zamto cikin wani yanayi wanda yau a samu gobe a rasa. Ita da ne mata wannan bayanin ma sai ta ji daɗi, har take ganin cewa alhamdulillah mun samu abin da za mu dan sa a bakin mu wanda za mu dan lasa ya face dai mu zura ido gaba ki ɗaya.
Idan aka kwatanta shekarar ta gabata da kuma wannan shekarar, ya kake kallon shirye-shiryen sallah a matsayinka na magidanci?
Eh, a gaskiya zan iya cewa shirye-shiryen sallah kusan wacan shekarar ya fi zamowa bayan Allah sun fi zamowa cikin walwala, abin da ido na ya nuna min da kuma ni kaina din da nake magana akan yanzu. Duba da yanzu tsadar rayuwar ta tashi sosai sama da ainihin wato shekarar baya, abin da duk ka sani ana sai da shi ₦5 a shekarar baya, to yanzu ba za ka same shi da wannan farashin ba, ya ninka kuɗinsa. Wannan shine a taƙaice.
A ƙarshe, wani fata kake da shi ko kuma wani saƙo za ka tura wa al'umma, musamman masu ƙaramin ƙarfi da ba za su samu damar yin layyar ba?
To, a saƙona a nan wajen na ƙarshe shine wanda duk ba zai samu damar yin layya ba ya yi haƙuri, domin kamar ce tabbata a addini na musulunci, Annabi alaihi salatu wassalamu ya taɓa yanka raguna guda biyu, ɗaya nashi da iyalansa, ɗaya kuma ya ce ga al'ummarsa. Da haka duk wanda daga nan har tashin alƙiyama wanda duk bai samu damar yin layya ba, to yana shiga ƙarƙashin ladan wannan ainihin wato rago da Annabi alaihi salatu wassalam ya yanka. Da haka ina ganin a shawara ta, in mutum ya samu damar da zai iya yi ya yi, in bai samu ba to ya yi haƙuri kuma ya haƙurƙurtar da iyalansa, kuma ya nuna musu cewa yanayi ne na rayuwa da aka tsinci kai a ciki. Amma kuma nan baya nuna cewa idan ya samu nan gaba bayan sallar to ya ƙoƙari faranta wa iyalan nasa da wani abin da idan ya kawo za su ji daɗi, ko da ba ainihin wato layya ba. Ita layya ba tana da lokaci wanda yake ƙa'idajje, in ba a wannan ranar 10 ga watan ba to ba za a yi ta ba sai wata shekara. To amma inda bai samu damar yi ba kuma Allah ya hore bayan sallah, to yayi ƙoƙari ko da kaji ne ko kuma naman ya siyo ya dai faranta wa iyalansa. Mafi alkhairin ku shine mafi wanda ke kyautata wa iyalansa.
Sai zantawar shirin rayuwata da shugaban kasuwar dabbobi ta Kwanar 'Yan Kaji da ke jihar Kano, Najeriya, wato Malam Nasiru Mai Dabbobi.
Eh, gaskiya cinikin a yanzu ba shi da ƙarfi. Roƙonmu dai da gwamnati da ta yi albashi. Albashin gwamnati shi ke kawo da babban ma'aikaci da ganin ma'aikaci kowa mai shigo, wani ma su biyu za su siya su raba. Mai iko kuma ya siya guda ɗaya, duk da kasancewa farashin dabbobin a yanzu dai a ƙasa yake, bai sama ba.
Idan ba a yi samu an yi albashi ba kafin sallah, wanda ba fatan hakan ake yi ba, za a iya samun ƙarancin waɗanda za su yi layya kenan.
Hakika in dai har gwamnati bata duba ta yi albashi ba, gaskiya za a samu ƙarancin ciniki. Don ko bara an yi fama da irin wannan rashin albashi a watan babbar sallah da ba a yi ba, gaskiya ba a samu ciniki ba, an yi kwanta har abun ma ya kai ga rigingimu ga wanda aka ce kuɗin karɓowa suka yi ba su mai da kuɗi ba, shi kuma wanda kaya gashi a ƙasa, da haka an samu matsaloli gaskiya rashin albashi da ba a yi a wacan shekarar ba.
To idan mai sauraro zai gane, har ila yau Shi farashin dabbobi na waccan shekarar da wannan shekarar a iya daidaita su kenan?
Gaskiya mu a yanzu ma farashin bana gaskiya ya fi na baran ƙasa, domin bara kin gani barsa na layya wanda ya kai layya ya fara daga 250, 300 zuwa sama, amma a wannan shekarar 160,000 ma za ta yi maka layya da sa. Rago kamar yadda kike gani akwai 40,000, akwai 50,000, abin da ya sama duk dabba ce za ta layya sosai da sosai ma ko insha Allah.
To Malam Nasiru, a yawancin kasuwanni da ke faɗin ƙasar nan an ji yadda dabbobi suke zabga tsada, musamman ma raguna. Gashi kuma a kasuwar ku ya zama na daban, ko menene dalili?
Eh, mu dalili ya danganta da yadda mutum ya ɗau kasuwancinsa, kamar da inda ya nuna miki ai gashi nan a gabanki, ke ma shaida ne. Na nuna miki wannan za a sayar ta 180, wancan 170, ga na 160, za ki zame mana shaida. Kowa akwai inda yake kasuwancinsa. Shi ne kawai bambanci, amma mu gaskiya na mu ɓangaren mu dabbobi ba sa tsada, kuma idan ana so a tabbatar da haka a zo a same mu a nan ƙofar masu kaji na kasuwar Yarda, a zo za a tabbatar da farashin haka yake.
Ka ce rashin albashi ya taka rawa wajen ganin cewar ma ba a siyan dabbobin. Akwai yiwuwar in an yi albashin farashin ya tashi, ko kuma a haka za a ci gaba da siyarwa?
Eh, da izinin Allah mu dai wannan da muka siyo na yanzu wanda muke da su, ko da an yi albashin su farashin su ba zai tashi ba, amma idan muka je kasuwa farashi ya tashi dole mu ma zai iya canjawa. Amma a yanzu duk wanda yake ganin don tabbatar da farashin ya zo, muna nan muna maraba da shi kowane ne.
To yanzu kamar wannan da na taɓa za a iya cewa zai kai nawa kenan?
Zai wannan 60,000, wancan da yake gani 40,000, wannan wanda yake cin abinci ga nan shi kuma 75.
Tattaunawar Aisha Shehu Kabara kenan da shugaban kasuwar dabbobi a jihar Kano.
To barka ka dai, Azima.
An gaishe
To bari mu fara da leƙawa ƙasar Brazil, inda kin san ɗan wasan gaba na ƙungiyar wanda kuma ke bugawa a ƙasar, wato yake bugawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG wasa, wato Neymar kenan, ke gina wani katafaren gida a babban birnin ƙasar Rio de Janeiro. To sai dai ana ganin cewa ginin nasa zai fuskanci tasgaro ko ƙalubale sakamakon yadda jami'an duba gari suke ganin cewa za su iya cinsa tare da ta kai dala miliyan 1.
Ai kusan shi ne batun da ya mamaye shafukan sada zumunta ɓangaren ƙwallon ƙafa.
Sosai kuwa. So shi dai wannan ɗan wasa ana ganin cewa ya karya wasu ƙa'idoji koko ya saba musu wajen gina wannan katafaren gidan da yake yi, domin bayanai sun nuna cewa akwai ana fitar da wasu barabuzai na wato duwatsu da kuma ƙasa da ake kwashewa daga wajen da ake wannan aiki, wanda kuma hakan a cewar hukumomin kula da duba gari na ƙasar ya saɓawa ƙa'ida ba tare domin ba a sanar da su wajen gudanar da irin wannan aiki ba. Sannan baya ga haka akwai karkatar da wata magudanar ruwa da aka yi daga asalin hanyar ta zuwa wani ɓangare wanda ya tafi zuwa rafi, wanda shi ma aka ce an yi shi ne ba bisa ƙa'ida ba.
Kaga kuma irin waɗannan ƙasashe ba sa wasa da take waɗannan dokoki.
Sosai kuwa. To yanzu dai ana nan dai ana ci gaba da gudanar da bincike, kuma idan har an same shi da wannan laifi to lallai kam za a ci shi tare da ta kai dala 1,000 wato miliyan 1 akan wannan laifi da
Gaskiya tara tana yi wa wannan ɗan wasa yawa. Daga wannan sai wannan.
To a ɗayan ɓangaren kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta fara kare kambinta na gasar La Liga da ta lashe a kakar da ta gabata ne da karawa tsakaninta da Getafe a ranar 13 ga watan Agusta idan Allah ya kai mu. Yayin da ita kuwa Real Madrid da ta ƙare a matsayi na biyu za ta fara neman lashe gasar ne da karawa tsakaninta da Athletic Bilbao. A mako na 11 ne dai za a fafata a wasan nan da ke ɗaukar hankali, wato wasan El Clasico kenan, a ranar 29 ga watan Oktoba, inda Barcelona za ta karɓi bakuncin Real Madrid. Kin san cewa a lokacin Barcelona na gudanar da gyaran filinta na Camp Nou, to amma za a buga wasanni a ɗayan ƙaramin filinta. Na to a wasa na biyu kuwa za a buga shi ne a filin wasa na Santiago Bernabeu a ranar 21 ga watan Afrilun baɗi idan Allah ya kai mu. Wasan ƙarshe na gasar La Liga dai ana ganin zai ƙayatar matuƙa domin Barcelona za ta ziyarci Sevilla ne, ita kuwa Real Madrid za ta karɓi bakuncin Real Betis.
Manyan ƙungiyoyi huɗu na ita gasar ta La Liga. To ina ga anan za mu dakatar da kai ka misali, muna godiya.
To ina godiya, Azumi.